Kan tauhidi da aƙida. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka tabbatar da mu akan aƙida sahiha. Allah subhanahu wa ta'ala, ka tabbatar da mu akan tauhidi. Allah ka tsarkake zukatanmu daga shirka. Allah ka tsarkake zukatanmu daga manafuci. Allah ka tsarkake zukatanmu daga kafirci. Allah ka tsarkake zukatanmu daga riya. Allah ka tsarkake zukatanmu daga girman kai. Allah ka tsarkake zukatanmu daga hasada. Allah ka cika zukatanmu da imani, ku ce amin. Allah ka sanya wannan karatu da muke gabatarwa ya zama dalilin shigarmu aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa wannan darussa da muke yi su amfanin musulunci da musulmai. Wana masu albarka, kahin shehin malami ya garzayo, wato har kullum tauhidi shine musulunci, musulunci shine tauhidi. Da kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi ake shiga musulunci. Da saba ma kalmar la ilaha illallahu ake fita daga musulunci. Daka wato kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi shine rukuni na farko na musulunci, shine ginshiƙin musulunci na farko. Da haka sai ya tabbata, sai mutum yana akan tauhidi, sa'annan ne idan ya yi sallah Allah zai karɓa. Sai in mutum yana akan tauhidi, sa'annan ne idan ya ba da zakka Allah zai karɓa mashi. Sai in mutum yana akan tauhidi, sannan ne in ya je haji Allah zai karɓi aikin hajin. Sai in mutum yana akan tauhidi, sannan in ya kyautata ma iyayen shi Allah zai karɓa mashi kyautatawar. Sai in mutum yana kan tauhidi, sannan idan ya ƙaunaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ƙaunar tasa ibada ce, sai Allah ya karɓa mashi. Sai in mutum yana kan tauhidi, sannan ne idan ka yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya karɓa maka. Sai in mutum yana kan tauhidi, idan ya karanta Alƙur'ani Allah zai karɓa. Amma idan mutum yana kan shirka, yana kan tsafi, yana akan kancilko da sihiri, ma'ana asiri, to duk abin da ya yi wanda Allah ke ba da lada, shi ba za a ba shi lada ba, ya yi asara shi kenan. Ba mu ba, ba kai ba, ba ni ba, annabawa Allah ce walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'maluna. Inda sun yi shirka, Allah ya tsarkake su daga tsafi da shirka. Allah ce har annabawa da sun yi shirka, da Allah ya ɓata aikinsu gaba ɗaya. Kai a tauni tsakuwa aya ta ji tsoro, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce la'in asharakta la yahbatanna amaluk. Da ka kuskura ka yi shirka, Allah ya sani Annabinmu Muhammad ba zai yi shirka ba, to da Allah ya ɓata aikinka, to na ta gani ko kai. Da haka shi ya muke irin wannan bayani da fatan Allah ya tsarkake mu ya tsarkake ku daga shirka. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi. Allah ka tabbatar da mu akan aƙida ingantacciya wadda aka samo ta minal kitabi wa sunna. Yanzu ba ɗar ɓata lokaci ba, ga malam ya garzayo, za mu yi da magana a wajen mala ƙara ba da lambobi saboda masu abin nan tambayoyi.
نعم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 25 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karatunmu na aqida a cikin wannan gidan radiyo mai albarka. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa muna, Allah ta'ala ya ƙara tsarkake zukatanmu, Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin dukkanin darussanmu da karatuttukanmu. Karatunmu na tafsiri wanda muke a garin Tsibiri, kamar yadda aka saba gabatar da shi, da izinin Allah da yardan shi, gobe akwai wannan karatu, za a ci gaba da shi insha Allah ta'ala.
Allah da.
Amin. Karatunmu na markaz wanda ake gabatar da shi a kowane sati, shi ma insha Allah ta'ala akwai shi, za a ci gaba da shi kamar kullum. Sannan haka muna da wa'azin ƙasa. Ina tunanin watakila malam kun gabatar da sanarwar shi ko?
Ban gabatar da shi ba.
Yawwa, wa'azin ƙasa, kamar yadda kuka ji cewa malam sun yi sanarwoyin shi a can kwanukan baya, to an ɗan gyara wato lokacin wa'azin ƙasan. Don haka wasu dalilai sun sa an ɗan ƙara sati guda akan lokacin da muke faɗi can baya. Kenan yanzu ya koma 3, 4, 5 ga watan Janvier, insha Allah, wata na 12. Insha Allah ta'ala kenan.
Watan ɗaya.
Watan ɗaya, watan ɗaya kenan. Da watan 12 ne za a yi 24 da 5 da 6. To yanzu kenan an maida shi watan ɗaya, 3, 4, 5.
Allah shaida, Allah kai mu.
Amin, amin, insha Allah ta'ala. Sannan muna da sanarwa ta wa'azin mata wanda za mu gabatar da shi in Allah yarda a can makarantar mu ta Burja kenan, wadda ake ce ma Raudatul Qur'an. Muna da wa'azin mata a can Asabar in Allah ya kai mu wannan Asabar kenan. Insha Allah akwai wa'azi na mata, mata ne 'yan makaranta suka shirya wa'azin kenan, suna gayyatar dukkanin wadda Allah ta'ala ya ba ta ikon zuwa. Ga wanda ba su san wurin ba, kenan da an zo nan cikin Burja, gida mai hoton Inyasi, to kwana ta hannun dama ta gidan kenan habbusa makaranta, da mutum ya sha kwana nan kusa ne ba nisa, insha Allah ta'ala.
Sai kuma wa'azin mata na Makka.
Kuma akwai wa'azin mata na likita ido Makka, insha Allah, shi kuma ran Lahadi za a yi shi. Kenan wa'azin mata har guda biyu jere-jere gare mu, akwai na Asabar nan makaranta ta Rauda, akwai na ran Lahadi nan likita ido Makka, insha Allah.
Ana gayyatar muminai mata gaba ɗaya su halarta wannan katon masallacin nan na cikin Makka, likita Makka. An taɓa yin wa'azi na mata a nan. Insha Allah yanzu ma in Allah kai mu nan ne za a yi insha Allah.
Insha Allah kenan shi na likita ido ran Lahadi za a yi shi.
Na Rauda kuma ran Asabar. Insha Allah.
Insha Allah. Sannan muna da wa'azi a garin Bori.
Tsami garin Bori.
A garin tsamiyar garin Bori, insha Allah ran Lahadi. Shi ma ran Lahadi da daddare kenan za a gabatar da wannan wa'azi. Muna gayyatar dukkanin sauran ƙauyuka da suke kewaye da garin tsamiyar garin Bori.
Tsami garin Sunna.
Ga mi haka aka canza mai suna ba.
Insha Allah.
In Allah ta'ala ya so ya yarda, wannan wa'azi za a gabatar da shi, gagarumin wa'azi ne shi ma. Akwai malam da kanshi zai halarci wannan wa'azi.
Ranar yaushe ne?
Sannan ran Lahadi. Insha Allah ta'ala, ni ma da izinin Allah ta'ala ina sa ran zan samu halartar shi da sauran malamai da kuma alarammomi, in Allah ya yarda za mu halarta.
Yan a ci da kohoto ma suna sun ta neman ka, suna son wa'azi.
Na'am.
To suna su Asabar ne nake tsammani. To kaga abin ina ganin da dai Allah sa sun sami ka da kun tattauna, abin ya zo kusa da kusa sosai.
Akwai wani wa'azi da ke gare mu cikin gari malam, to na manta wurin shi kuma Asabar mai ne.
Aiki babba. Allah ya karɓa mana.
Za mu ga Asabar kin nan, Asabar da Lahadi, wa'azin rana da wa'azin dare duka.
In Allah da gobe Alhamis wa'azi na sallah radio Amfani, in ka tuno sai mai sanarwa Allah ya karɓa mana.
insha Allah. Amin.
Sai sana hanyo lambobi.
Kenan ga 'yan uwa waɗanda suke rubuto tambayoyi su aiko, a rubuto a aiko bisa lamba ta Airtel 999 902 66 64, 99 sau uku sai biyu, 66 sau uku sai huɗu, ko kuma a aiko bisa lamba ta Moov 905 83 20 60, 905 83 20 60. Wanda suke bibiyan mu a cikin karatun Mawsu'atul Aqidatus Sahiha, in Allah ya so ya yarda, a yau karatunmu za mu tashi bisa kan shahi na 13 a cikin wannan littafi, inda za mu yi bayani bisa kan at-ta'til, domin ana bayanin mustalahati ne na malaman aƙida, kalmomin da malaman aƙida suke yawan amfani da su, me suke nufi da su. Cikin kalmomin da ake yawan amfani da su akwai kalmar at-ta'til, kamar yadda can baya mun ji karatu bisa kan at-tamthil, mun ji karatu bisa kan at-ta'wil, mun ji karatu bisa kan al-majaz. Duka waɗannan kalmomin an yi karatu dalla-dalla akan me suke ne. To yau za mu tashi bisa kan kalma at-ta'til, wanda daga yau koma a wani littafi ne na aqida kaji an ce at-ta'til, idan ka saurari wannan karatu to ka gama fahimtar me ake nihi da ta'til. At-ta'til ya ce ma'khudhun min al-atl, an ɗauko shi ne daga al-atl ko al-utl, alladhi huwa al-khulu wal faragh, wanda ita wannan kalmai tana nihin al-khulu wohinta, wal faragh kenan wato da Da kango kenan, rashin komi cikin abu, kangon da wattarku da kuma bari.
bai zama kango.
Wa minhu qawluhu ta'ala, daga cikin shi ne faɗin Allah Maɗaukaki, wa bi'irin mu'attalatin, da kuma rijiya wadda aka yi watsi da ita, ai ahmalaha ahluha, ma'ana masu ita sun yi watsi da ita, wa taraku wurudaha, sun daina zuwa su sha ruwanta, shi yasa aka kira ta mu'attala. Yanan kaga at-ta'til daga wannan kalmar ne, kalmar al'utla a larabci. Al'utla shine ya zama baka aiki kawai, ka zama ga kanan kenan hutawa kake yi.
Daga nan aka samu
Za aka kama su shi kan shi hutun al'utla. Kenan a larabci ita kalmar kawai tana nihin rishin aiki da kuma wato kamar shi yasa kaga cikin ma'anan sai aka ga alfarar, wanda a Hausa an fassara shi da kango. An ce abu kango ne, kenan babu wani abu tattare da shi. والتعطيل في جانب الله ينقسم إلى ثلاثة أقسام. To mun ji ma'anar kalmar a larabci, amma a ɓangaren abin da ya shahi Allah, idan aka ce ta'atil, to nan ya kasu kashi uku. Alqismul awwal, kashi na farko, ta'atilul masnu'i an sani'ihi wa khaliqihi, shine wohintar da abin da aka ƙirƙira aka aikata, a wohintar da shi daga wanda ya ƙirƙire shi, wanda ya halicce shi. Ma'ana ka ga abin halitta ba za ka jingina shi ba ga mahalicci ka ce shi ya yi shi.
Sai a ce c'est la nature.
Eh, la nature. Da haka komi yana tahiya ne na ciran laman kawai.
Kan haka a gan shi ba a san wanda ya halicce shi.
To wannan ma ta'atili ne.
Ta'atili ne.
Wa huwa al-mutamathilu fi man yunkiru wujud khaliq hadha li hadha al-kawn. Wannan kuma ta'atilin al-mutamathilu yana misaltuwa ne fi man yunkiru wujuda khaliqi li hadha al-kawn. Akan wanda yake musan samuwar mahalicci wato ga wannan wato duniya gaba ɗaya, ya zama yana kalla a duniya ba ta da wani wanda ya halicce ta. Kawai komi yana tahiya ne akan ɗabi'a. Ɗabi'a ce take gudanar da komi. Wa huwa qawlu dahariyyal malahada. To wannan shine maganar da wato dahariya suke faɗi, wanda mulhidai ne.
Su ne masu cewa komi nature ne. Ai shi na ma yi hulukuna illa dahar. Masu yan filo sun azo sabon magana ce, wasu Alkur'ani ya zo da ita. Alkur'ani ya gama da komi.
Na'am. Alqism thani, kashi na biyu, ta'atilu ibadatihi azza wa jal. Wato shine wohintar da bautan shi mai girma da ɗaukaka, zama mutum ya wohintar da bautar Allah, bai ɗauki bautar Allah bakin komi ba, kawai shi bai bauta ma Allah. Wannan ma ana ce mai ta'atili.
Kafin ka ci gaba.
Na'am.
Wannan na farko shine wani malami na Misra.
Na'am.
Ya je ƙasar Amurka ya ga wani ƙato ya sha kwalliya.
Na'am.
Sai ya ce, "Dan Allah ya haƙuri, ka san arna sai ka ba su haƙuri ka tsaida su."
Na'am.
Saboda time is money. Lokaci kuɗi ne. Dan Allah ya haƙuri. Sai ce, "Wanga agogon naka ina aka ƙera shi?" Sai ce, "Ƙasa kaza, kamfani kaza kaza yake."
Na'am.
"Wannan rigar taka ga ka sha kwastin mai kyau, ina ne?" Ya ce, "Yadin magari kaza aka ƙera, ga kamfanin da aka saƙa. Takalman naka ina?" Su ma ga duk komi har da gilashi ko imi ya faɗi da aka ƙera shi. Sai ce, "Da Allah idan haƙuri."
Akwai saura.
Kai kuma wa ya ƙera ka?
Ta riga ta cika da zuha.
Subhanallah.
Kaga kamar yadda ya nuna komi akwai abin da komi suna da mai makeri, akwai wanda ya kera shi.
Na'am.
To ko aka kai gare shi sai ce aka yi duka san wato kamfanin da suka kera komi naka, amma har yanzu kai baka san wanda ya kera ka ba. To kaga irin wannan kenan. Su ne maguza waɗanda suke diban su masu ilimi ne, ba su san ba, ba su da wayo.
Na'am.
Na'am.
Don haka kenan waɗannan su ne masu wohintar da bautar Allah, ai ma yajibu lahu azza wa jalla ala ibadi. Ma'ana abin da ya wajaba su tabbatar da shi ga Allah mai girma da ɗaukaka kenan, abin da ya wajaba bayan Allah su tabbatar wa Allah da shi.
Amma kuma la waɗannan mutanen, wannan kafiran.
Na'am.
Kada wani ya diban suna da nisa da 'yan bid'a fa. Domin masu aƙida komi Allah ne daga nan suka taso.
Na'am.
Ba su yarda ba ne da a ce Allah yana da zati, wato alhali kun ba a ganin shi a taɓa a lasa, kamar da 'yan filo su ma duk abin da ba su gani su taɓa su lasa, ba su yarda ba. To mai 'yan wahadatul wujud ho 'yan filo ne.
Na'am.
Su ne a imma na filo. Kuma suna akan aƙidar su ta duk abin da ba a gani ba a taɓawa babu shi. Shi yasa sai suka cakuɗa wato da aƙida su ta filo da addini, ka a ƙaryata addini, kar a ƙaryata filo. Da suka ce to Allah in ma akwai shi to yana nan cikin halittu, in ka ga halittu ka ga Allah. Amma daga bakin halittu ba wani abu da za ka gani daban. Su halittu da ake gani su ne Allah. Yanzu ka gane aiko?
Na'am.
Yanzu kaga wanda ke dibe dan wahadatul wujud ya aka ce mai mulhidi, sai tsammanin kamar da shi da mulhidai suna da bambanci. Allah ka tsare mu. Na'am.
Amin. Na'am. Min ala ibadihi haqiqatat tauhid wa ifradihi bil ibada, kenan abin da ya wajaba akan bayan shi na haƙiƙanin tauhidi da kuma kaɗaita shi da bauta. Wa huwa al-mutamathilu fi ahli shirki. Shi kuma wannan ta'atilin yana misaltuwa ne akan ma'abuta shirka, allazina sarafu shay'an min al-ibada li ghayri Allah azza wa jalla, waɗanda suka aiwatar da komi na ibada ga wani Allah. Duk abin da yake bauta ne, to su wasu sun samu kunkaye suna sun samu itace, wasu ga wanda dai wanda ba Allah ba.
Kenan sun wohintar da kaɗaita bauta ga
Ga Allah shi kaɗai.
Na'am.
Sai alƙismu salis, kashi na uku, ta'atilullahi subhanahu an kamalihi al-muqaddas bi ta'tili asma'ihi wa awsafihi wa af'alihi. Shi kuma wannan kashi na uku shine wohintar da Allah subhanahu game da cikan shi, kamalan shi wanda yake mai tsarki, ta hanyar wohintar da sunayen shi da sifofin shi da ayyukan shi. A ce ba ya da sifofi. Yakan na an ce Allah ya ce mai ji ne, sai a ce eh, mai ji ne ba tare da ji ba.
To wannan shi ne yake cikin babin, shi ya zuwa cikin babin aqida.
Wannan na ukun yawanci ma malaman aqida da sun yi magana ta'tili to da wannan ne suke.
Saboda asali su musulmi an san sun yarda da Allah, sun yarda da kuma wato shi kaɗai ake bauta ma.
Na'am.
Amma inda rigima take tsakanin musulmi wajen a tabbatar mai sifofin shi gaba ɗaya kamar yadda ya siffanta kan shi ko kuma manzonsa ya siffanta shi, ai nan ne gwagwarmaya take ko?
Na'am.
Ya ko da yake ko da an koma ciki aka kutsa ƙurya sai a samu a'a akwai wanda sun ma wuce nan, har wancan ta'atilin na mulhidai suna ciki. Allah ka tsare mu.
Amin. Wa hadha al-qism ath-thalith huwa alladhi naqsiduhu huna.
Yawwa.
Shine malam ya ce wannan kashin, wannan kason na Na uku shine wanda muke nihi a nan.
uku.
Fal muradu bi ta'til fi babil asma'i was sifat. Abinda ake nihi da ta'til a cikin babi na sunaye da sifofi huwa nafiyul asma'i was sifat aw ba'dha wa salbiha anillah. Shine kore sunaye da sifofi ko kuma kore wasu daga cikin su da kuma wato ɗebe ma Allah su gaba ɗaya, ya zamo ka ce Allah ba ya da suna, ba ya da wata sifa. Aw naqulu huwa nafyu sifatil ilahiyya, ko kuma mu ce shine kore sifofi na Allah wa inkaru qiyamiha bi zatillahi ta'ala, da kuma musan tsayuwar waɗannan sifofin ga zatin Allah. Musan wani zai ce duk sifar da aka ce Allah ya tabbatar wa kanshi ko annabi sai yayi dabara ya ce babu ita. To yanzu misali ko kai ne kace kana da tunkiya a gida, sai wani ya tambaye ka tunkiyar tana da kai, sai kace ba ta da kai. Tana da ƙawahuwa, kace ba ta da ƙawahuwa.
Anya ka karrama
Tana da ciki, kace ba ta da ciki.
Ba a girmama tunkiya ba.
Kana da wata.
Ƙarshe ƙarya kake kawai, baka da tunkiya, babu.
Tunkiya ɓaciya za ta.
Babu ta. Ka ce ba ta da kai, ba ta da ƙahuwa, ba ta, akwai ta kuma. To wallahi ƙarya kake yi kawai, babu ita.
Kamar huska. ‘Yan Kala Kato suka ce bai kamata a shaƙa ruwa ga hanci ba.
Na'am.
Saboda Alƙur'ani huska ya ce a wanki. Ka gane?
Na'am.
Bai kamata a ƙanƙale kunne ba, saboda Alƙur'ani huska ce a wanke. Muka ce, in dai haka za a yi huska sai a koma take babu. Don komi yana da suna cikin huska.
Komi na da sunan.
Baki yana da sunan shi. Ko haka ba? In komi, in dai duk abu mai suna, in dai ba a ce mai huska ba, ba huska ba ne. To baki ma ba huska ba ne saboda yana da suna, kumatu ba huska ba ne.
Abubuwa da yawa ne suka haɗu
su suka taru suka ba da huska. Da ka ce da kowane daban-daban sai a rasa huska. To haka nan ne yawa masu albarka. Na'am.
Na'am. Don haka kenan shine masu kore ma Allah sifofin shi. Wa qad waqa'a fi at-tahrif wa at-ta'til tawa'if. A wajen canza sunayen Allah da ɓata su akwai wasu jama'u waɗanda suka faɗa cikin wannan kuskura. Yajma'uha ahlul ilmi. To malamai masu ilimi duka wannan jama'un da ƙungiyoyin na mutane masu tawilin sifofin Allah da sunaye, su suna tattara su ta hata musamma al-mu'attila. A ƙarƙashin wannan
Da an ce ma mu'attila, to su ake ni, su ke ciki. Allah ka tsare mu.
Amin.
Su kuma sun fi biyu.
Na'am, don haka da sun ce mu'attila kai tsaye duk wani mai tawilin sifofin Allah da sunayen Allah ya shiga.
Ya shigo
Wa yanqasimul mu'attila ila qismaini ra'isiyaini huma. Su wannan mu'attila sun kasu kishi biyu, waɗanda su ne kishi biyu na ainihi. Alƙismul awwal, na farko, alfalasifa, akwai ‘yan filo.
Su ma 'yan filon suna kasuwa.
Na'am. Wa hum sinfan. Su ma ‘yan filon kuma sun kasu kashi biyu. Na farko, as-sinful awwal ahlul falsafatil bahta. ‘Yan falsafa wato tsantsa.
Tsagwaron su.
Tsagwaron falsafa.
Su ne 'yan filo, 'yan falsafa.
Kenan su waɗanda su kawai ‘yan falsafa ne.
Ba su da alaƙa da kowane addini, sun ƙaryata. A wurinsu babu Allah, babu mala'iku, babu aljannu, babu lahira. Duk abin da ba a gani, a taɓa, a lasa, ba su yarda ba akwai shi.
Na'am, kenan da su ba su haɗa filan da wani karatu ko wani addini ko wani
Su ne albahata. Ba su garwaya zalla zalla.
الصنف الثاني na biyu أهل الفلسفة الباطنية. Akwai ‘yan falsafa albatiniya. To su ‘yan falsafa batiniya wa hiya nau'ani, su ma kishi biyu ne. Akwai na farko akwai rafidiyya, na biyu akwai sufiya.
To kun ji su.
Da rafidiyya ne da sufiya kenan.
Da 'yan shi'a rafida da 'yan ɗariƙu sufaye.
Na'am.
Su asul yanzu kaga ɗan ɗariƙa da dama bai san shi ɗan falsafa ba ne.
Ƙwarai.
Mafi yawan 'yan ɗariƙu ba san aƙidarsu daga falsafa ba ne. Ba su san manyan malamansu ba na duniya da suka kawo aƙidar sufanci, 'yan falsafa ne, 'yan filo ne. 'Yan filo ne amma batiniya. Ka gane ya ko?
Na'am.
Waɗanda su 'yan filo ne amma sun akwai ilimin batini. Ka gane?
Na'am.
Su musulmi ne wai a ganinsu, suka te suka yi zurfin ilimin filo har suka kai a yamma cikin filo. To a cikin ilimin filo babu ka yarda da cewa duk abin da ba a gani, ba a taɓa, ba a lasa, ba ka da damar cewa akwai shi. Shi kun musulunci ya zo da cewa akwai lahira, akwai mala'iku, akwai aljanna, akwai wuta, akwai Allah ko duk ba a ganin su. To asali su ne ba su so su karyata filon su, ba su su karyata musulunci, su ne suka kawo aƙidun sufanci, su suka zo da ilimin baɗini don su samu dama wannan garwayan. Ga ta malam.
Na'am.
To kada ɗan abin nan sufi ya yi tsammanin wai kare zagi 'yan filo waɗancan mahaba. Ka gana muke ni?
Na'am.
Domin har yau suna nan.
Akwai alaƙa.
Akwai alaƙa. Aƙida tana nan, ita ma ce ta haifar da sufancin. Wannan ilimin da ake ca na baɗi ne, asalin shi ilimin filo ne, babu wani abu sai shi. Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
Alƙismu Thani, kashi na biyu a cikin mu'attila su ne ahalul kalami.
Yawwa.
Kenan ahalul kalam.
Wahum khamsatu asnaf.
Wa hum khamsatu asnaf, su kuma kishi wato kaloli ne har guda biyar. To ahalul kalam muna fassara su da yan filo, amma asali bambancin da ke da kwai tsakanin su, su waɗannan wato filo ita ta haiho Ahlul kalam. Su bambancin da ke da kwai tsakanin ahlul falsafa da ahlul kalam shine su ahlul falsafa ba su jingina ga addini, su kuma ahlul kalam yawanci suna ƙoƙarin a taƙaice dai ahlul kalam su ne wanda suka sanyo filo cikin addini.
Amma ka san dan bambancin su? Aina an ce rafida.
Na'am.
Su ma falsafa ne ko? Batiniya, sufiya, falsafa batiniya. Ka san wasu ahlul kalam, su ahlul kalam ba su yarda da batiniya ba, da ilimin batin ba. Shin dan bambancin su?
Na'am.
Kaga da abu?
Eh, na'am.
Su yan gardama ne, kaga sunan Jahamiyya, Mu'tazila, ka gane?
Ƙwarai, na'am.
Eh, shine kadai bambanci.
Na'am.
Zaka iya samun Ash'ari bai yarda da ilimin batini ba. Kawai shine bambanci. Zaka iya samun Mu'tazila, Maturidi bai yarda da ilimin batini ba.
Na'am.
Kawai shi ɗaya ne bambanci. Ka gane bambancin su?
Na'am, na gane.
Eh, shine waɗancan batiniya, waɗanga kuma su kalamiya za a ce musu ko menene, ahlul kalam.
Wal qismu Thani min al mu'attila hum. Kishi na biyu daga cikin mu'attila su ne ahlul kalami, wa hum khamsatu asnaf. Al jahamiyya, kenan su kashi biyar ne. Na farko akwai jahamiyya. Na biyu akwai al mu'tazila. Na uku akwai al kullabiyya. Na huɗu akwai al asha'ira. Na biyar akwai al maturidiyya.
Yawwa.
Kenan waɗannan su ne ahlul kalam.
Ahlul kalam. Duk wani wanda ya zo da ilimin magana, shi ƙwararre ne, shi ba san iya magana, to gare su ya samu.
Na'am.
Asalinsu yan filo ne, amma waɗanda ba su gare wa filonsu ba da baɗin da ilimin baɗini.
Na'am.
Kawai shi ɗaya ne bambancin su da waɗancan rafida da sufayi.
Na'am.
Kawai sun tsaya akan gardama.
Gardama kawai.
Eh, da jayayya da kawo da dalilai na hankali.
Na'am.
Allah ka kare mu.
Amin. To sai at-takyif. Kenan an gama bayani akan at-ta'til da kuma ma'abutansu, an zano wato ta'til ko suwa suka shahara da yin shi.
Ga sunan su ne.
Rafilawa, sufaye, jahamiyya, mu'tazila, kullabiyya, asha'ira, maturidiyya.
Su ne ga sunan. Allah ka tsare mu.
Amin. Don haka yanzu su wane ne su kuma suke takyifi, kuma menene takyif? Huwa ja'alu shay ala haqiqatin mu'ayyanatin min ghairi an yuqayyidaha bi mumathilin. Abinda ake ce ma takyifi shine sanya abu ya zamanto akan wani yanayi keɓantacce ba tare da an iyakance shi ba da wani misali.
Malam, ka yanka ci gaba.
Kama da shi.
Bari mu dan ka misalin ahlul kalam kaɗan.
Na'am.
Kamar yanzu ma'abuta magana, yan ƙwararru bisan magana.
Na'am.
Idan aka ce Allah yana zowa ko tsakiya ko sulusin dare, Allah yana sabkowa wato sama ta farko, hadisai ne ɗin masu tarin yawa suka yi daga ko.
Na'am.
To su ahlul kalam su ce to in aka ce yana sabkowa, ya sabkowar tashi take?
Na'am.
Idan ya sabko can ba ya baki anya bai baro wurin zaman shi ba can, kana fahimta? To kuma in aka ce yana sabkowa, to ai duniya in Iraki dare ce, Amurka rana ce. To wani lokacin ƙarshen dare ake nihi da kana fahimta? Idan aka ce Allah ya daidaita akan al'arshin shi, ya daidaiton yake? Bai zama daidaito irin na mutane ba. In aka ce Allah ya yi magana da Annabi Musa, to yaya kuma magana take? Bai zamanto kamar mutum bai yi magana da mutum, kana fahimta?
Na'am.
To irin wannan maganganun to su ne wato ‘yan ahalul kalami suke zowa da su, ba su barin abu kamar yadda musulmin harko suka bar shi.
Na'am.
Allah yana sabkowa tsakiyar dare, shi kaɗai ya san yadda sabkowar take.
Na'am.
Allah ya yi magana da Annabi Musa, shi kaɗai ya san sifar yadda yake magana da Annabi Musa.
Na'am.
Da su ma sun yi tsaya kamar yadda sahabbai suka tsada ba a huta ba.
Da an huta.
To su ne so ce sai sun zo da wasu maganganu da wani kwatance-kwatance, asalin ɓadda al'umma kenan cikin musulunci daga irin waɗannan mutanen.
Na'am. Na'am.
Allah ka tsare mu daga sharrinsu.
Amin.
Na'am. At-takayyuf.
At-takyif. Misali zalika, misalin haka ya ce qaulul hashimiyya anillah. Kenan misalin takyif yanda yake shine wannan yan bid'an da ake ce ma hashimiyya suka faɗi akan Allah, suka ce tuluhu ka ardihi.
Kenan mushabbaha ne su. Suna cikin ɓangarorin 'yan bid'a masu kamanta Allah da abin halitta.
Don haka sai suka ce wai tsawon shi kamar faɗin shi yake.
Allah tsawon shi kamar, kaga sun ce kamar. Alhali Allah ba a cewa kaza kamar kaza.
Laisa kamithlihi.
Laisa kamithlihi shay.
Na'am.
Allah ko ba haka ba.
Aw qawluhum, ko kuma faɗin su tuluhu tulu sab'ati ashbar bi shibri nafsihi. Tsawon shi tsawon shibiri 7 ne da shibiri na kanshi.
Da Hausa ɗani yake ce mai shibiri.
Na'am. Kenan da shi ɗanin nashi shi Allah. Wa ala hadha at-ta'rif yakunu hunaka farqun bayna at-takyif wa at-tamthil.
Haka ne.
A bisa wannan ta'arifin kenan akwai bambanci tsakanin takyifi da tamthil.
Kamantawa da misaltawa.
Fattakyif laysa fi taqyidin bi mumathilin. Shi takyifi cikin shi babu ƙayyadewa da wani abin misaltawa ciki. Wa amma tamthil fa huwa i'tiqadu annaha mithlu sifatil makhluqin. Shi kuma tamthili shine kudirce cewa sifofin na Allah kwatankwacin sifofin halittu ne. To shine bambancin da ke da kwai tsakanin shi kenan. Shi takyif misalta Allah ne amma ba da wani halitta ba.
Shina ɗaukar duka biyun.
Eh, na'am.
Kenan yana ɗaukar masu misaltawa da wani Allah, kuma yana iya ɗauka a misalta an yi takayufi amma kuma aka ƙayyata shi da shi Allah da kanshi. Kamar nan tulihi ka ardihi.
Na'am.
Kaga an kawo an ce kamar shi.
Na'am.
Amma sai ba a kamanta shi da abin halitta, sai aka ba da kamar, amma aka jingina ga shi Allah.
Na'am.
Amma kuma an nuna kamar karanto gaba za a gani ammu.
Na'am. Wa amma tamthil fa huwa i'tiqadu annaha mithlu sifat al-makhluq. Wa anna as-sawaba anna at-takyifa a'ammu min at-tamthil.
Yawa.
Yace watakila abin da yafi zama daidai shine takyifi ya haɗe ma'ana akan tamthil.
Kina akwai masalawa, akwai gairu tamthil. Shi yasa zama
am. Tamthilin takyif.
Yawa.
Duk wani misaltawa da za a yi to takyifi ne.
Eh.
Domin takyif a Hausa abin da ake nihi faɗin yanayin shi.
Eh, yanayi kamar kaza.
Yanayi.
Yanda yake.
To kenan duk wani misaltawa da za a yi to faɗin yanayi ne cikin shi. Li'anna man masala sifatal khaliq bi sifatil makhluqin.
Sai da ya faɗa sai da ya faɗi masa.
Domin wanda ya misalta sifofin halitta da sifofin ababen halitta faqad kayyafa tilka sifa.
Ƙwarai.
To haƙiƙan ya gayi yanayin wannan sifa.
Ya ce kamar kaza.
Ai ja'ala laha haqiqa mu'ayyana mushahada. Mana ya sanya mata wata haƙiƙa keɓantatta wadda ake gani. Walaysa kullu takyif tamthilan.
Tamsil.
Amma ba dukkanin takyifi bane yake zama tamsil.
Akwai inda yake zama tamsil, akwai inda bai zama.
Ma laysa fihi tamthilun.
Yawa.
Domin takyifi shine abin da babu misaltawa ciki bi sifatil makhluqin da sifofin halitta. Ka qaulihim tuluhu ka ardihi, kamar faɗin su tsayin shi kamar faɗin shi. Wa ma'ana qauli ahli sunna min ghairi takyif, ma'anar abin da ahli sunna suke faɗi ba tare da kai min ghairi kaifa ya'qiluhu al-bashar, ba tare da wani yanayi ba wanda hankalin ɗan adam zai hankalta. Wa laysa al-muradu min qawlihim min ghairi takyif, ba wai suna nihi in sun ce min ghairi takyif annahum yunfuna al-kayfa mutlaqan, cewa a sake gaba ɗaya sun kore kaifa.
Ah, akwai ta.
A wadda babu wadda hankalin ɗan adam zai hasasa ko kirdada.
Ita ce babu.
Fa inna kulla
Allah shi ya san yanda yake, amma mu amma dan hankalin ɗan adam bai san yanda Allah yake ba.
Fa inna kulla shay'in la budda an yakuna ala kayfiyatin ma.
Yawa.
Domin dukkan komi ba makawa sai ya kasance akan wani yanayi ko ma wani. Walakin al-murada annahum yunfuna ilmahum bil kayf. Idan manufa su suna kore sanin su game da wannan yanayi. Idh la ya'lamu kayfiyata dhatihi wa sifatihi illa huwa subhana. Domin babu wanda ya san yanda zatin shi da sifan shi suke sai Allah shi kaɗai.
Ba cewa wala na bihi Ba wanda isa gewaye Allah da ilimi kace ka san Allah komi da komi.
ilma.
Kai abin da ya ba mu labari matsaya nan. Yana gani yana gani, yana ji yana ji. Ko ba haka ba?
Haka ne. Wa min al-ma'lum, yana cikin sanannen abu, annahu la ilma lana bi kayfiyati sifati azza wa jal. Cewa ba mu da wata masaniya game da yanda sifofin shi suke Allah mai girma da ɗaukaka. Li'annahu ta'ala akhbarana an sifati wa lam yukhbirna an kayfiyatiha.
Shikenan.
Domin Allah ya ba mu labarin yana da sifofi amma bai ba mu labarin yanayin yanda suke ba. Fa yakunu ta'miquna fi amr al-kayfiyya, kenan sai ya kasance zurfafawar da muke yi a lamarin sai mun san yanayin yanda sifofi suke, Qafuwan ma laysa lana bihi ilmun, bibiyar abin da ba mu da sani ne akan shi. Wa qawlan bima la yumkinuna al-ihatatu bihi, kuma faɗin abin da ba yiwuwa ne mu iya kewaye shi da sani.
Ko kun yi ƙoƙari ba ku iya sani. To shine kenan Allah yana da sifofi, amma shi kaɗai san da suke. Ba za ka kore ba kuma dan baka san yadda suke ba. Ba za ka ce ba to Allah ba ya ji dan baka san haƙiƙanin yadda jin yake ba, kwalwarka ta yi kaɗan ta san yadda jin Allah yake. Amma kuma sai ka ce ba ya ji dan kwalwarka ba ta iya sanin yadda jin shi yake. To shine bambancin ahlus sunna da yan bid'a. Yan bid'a akwai waɗanda ke kore ma Allah sifofi wai dan kwalwarsu ta gaza gano yadda abin yake. Akwai wanda ke kore ma Allah sifofi wato don tsammanin wai in suka ce yana ji kamar an kamanta shi da ɗan adam ma yana ji, ba san ba ko kaɗan shi kan shi da jin shi da jin kyashe ba ɗaya ba ne. Za ta malam ko? Yawwa.
Na'am, kenan insha Allah ta'ala za mu dakata a nan mu karanto tambayoyin da 'yan uwa suka aiko. Wannan mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, ina wunin ku?
Muna gaida ka kai ma, ina wunin ka?
Ina hukuncin matar da ba ta cika sallah sai ga azumi, a tashi lahiya?
Kai kai kai, wannan ba karman lahi ba ne. Tarukus sala kenan, wadda ke barin sallah da gangan. To wadda ke barin sallah da gangan, malamai sun yi saɓani zunubin ta, girman zunubin. Wasu malamai sun ce daga shirka da ta komi zama bala'in girman zunubi sai mai barin sallah da gangan, shine zunubi na biyu. Wasu ka ce a'a, wato zunubi na biyu shine kashe mutum. Wasu ka ce a'a, zunubi mai ɗaukar lamba biyu banda malamai suka yi saɓani cewa yana iya zama na biyu cikin zunuban duniya shine barin sallah da gangan. To idan mai barin sallah da gangan ya mutu, shin za a yi mai sallah? Malamai sun yi saɓani, wasu sun ce za a mai sallah, sun ce ba za a yi ba. Idan aka ɗauki gawa ta, za a kai ta makabartan musulmi a turbuɗe ko makabartan kiristoci da 'yan bori za a kai? Malamai sun yi saɓani, wasu sun ce za a iya turbuɗe shi makabartan musulmi, wasu sun ce ba za a turbuɗe ba. To kaji girman laihinta wadda ke barin sallah sai a Ramadana yaƙin ta yi, tana bisan haɗari wanda yake mai girma. Allah kare mu. Na'am.
Mai tambaya wannan na biyu ke cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, jinjina ta musamman, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Ga tambaya guda biyu. Ina sallah a zahar sai rabkanuwa ta kama ni, na yi duki biyu. Malam, sai ce na yi duki biyu sai rabkanuwa ta kama ni, na yi duki biyu. Maimakin, ina ga maimaki ne rubutu. Maimakin in cika bi sai ni yi dai ni zauna. Kenan maimakin in cika biyu sai ni zauna. An kaman
Kenan liman ne.
Subhanallahi. In zan gyara wannan sallah, yaya zan yi?
Tunda an maka subhanallah, kayi wato abinda ban fahimta ba, kaman yayi zaman tahiya. In ya zaman tahiya, ai kaga ba a cewa ya bar raka'a biyu, sai dai a ce ya sallame daga raka'a biyu yaƙin aka mai subhanallah, takan yi haka yake nihi. To in kayi attahiyatu lillahi, wato ka sallame sai aka maka subhanallah, sai ka miƙe ka ci ko raka'o'i guda biyu da baka yi ba.
Mai tambaya gaskiya akwai duhu, domin cewa ya yi duki biyu. To a ce ai duki biyu raka'a biyu kenan ko? To sai ya ce sai ya yi zaune, maimakon ya cika biyu sai ya yi zaune. To kuma dama an yi dole sai an yi zaune, an yi tahiya.
Dama wurin akwai zama, shi mai sa muka ce dama wurin akwai zama.
Yawwa.
To da kai zama, sai da in sallamiya ne kai kadai za a samun matsala. Amma matuƙar ba sallamiya kai ba, to dama zama wurin zama ne tun da kayi raka'a biyu. Sai ka in duki biyu kana nihin sujada biyu. Ko? In duki biyun da yake ni na yin sujada, in sujada biyu kake ne, to raka'a guda kai kenan. Da kai raka'a guda sai ka zauna inda ba a zaunawa. To sai aka maka tasbihi.
In haka kake nihi, to da aka maka tasbihi sai ka miƙe mana ka ƙaro raka'a ɗaya yaƙin ka zauna. Yaƙin sai ka tashi kuma ka ƙaro sauran raka'o'i in sallar ba mai raka'a biyu bace kamar asubahi. In kuma ka riga ka yi zama ne ka sallame baka ciko raka'o'i ba, to da an yi maka sallama tashi za ka yi ka ciko raka'o'in da suka yi saura. Bayan ka sallame, bayan ka gama su kai attahiyatu lillahi, kafin ka sallame sai ka yi sujada guda biyu na ƙabliya. In kuma kamance hayo ka sallame, hayo ƙabliyar ta koma ba'adiyya, Allah so daga baya bayan ka sallame har sai ka yi sujada guda biyu daga zaune, wato na sujudu sahwi na ba'da salam. Na'am, to haka ne za ka yi.
Na'am, ya ce tambaya ta biyu, ya ce ina kasuwa sai a zo a turbuɗe kwalba da magani, ko ka ga an yayyafa jini, to wani azkara ya kamata mutum ya
Azkar da za ka yi shine na farko dai in cikin kasuwa ne akwai azkar na shiga kasuwa, sai ka koye shi, yana nan cikin Hisnul Muslim. In kuma wato ba cikin kasuwa ba ne, inda keɓaɓɓiyar kasuwa, to ka yawaita dai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma ka yawaita qul a'udhu birabbil falaki, ka yawaita qul a'udhu birabbin nasi, ka yawaita ayatul kursi. Wannan idan kana yin su, ko da sihiri ne Allah zai karya sihirin insha Allah. Na'am.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, da fatan kuna lafiya. Tambaya
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Ɗori ce akan tambayar satin da ya wuce.
To madalla, Allah sa mun sani.
Tun wane lokaci ne sunna ta shigo Maraɗi, kuma wane irin ƙalubale ne malaman da sun ka kawo sunna Maraɗi sun ka fuskanta daga aƙidun da sun ka iske da kuma shiga bannin wannan lokacin? Allah ya ƙara ƙarfafa imani da tauhidi, amin.
To ɗan uwa, za mu baka amsa, akwai ta gaba ɗai, akwai keɓantacciya. Wato idan aka ce wani lokaci ne sunna ta shigo Maraɗi, za mu iya ce maka musuluncin da ya zo Maraɗi ko can sunna ne. Wato musulunci ne na 'yan mazhaban Malikiya, ɗaliban Imamu Maliku, wanda su ne manyan malaman sunna. Amma idan ka ce wani lokaci aka ƙara jaddada sunna, to shine sai mu ce maka lokacin wa'azin malamai na sunna sak, bid'a sam. Wato me muke nufi da wannan? Asalin musuluncin da ya zo Afirka ta Yamma sunna ne, wato ɗaliban su Imamu Maliku ne manyan malaman sunna. Da haka suna karanta Alƙur'ani mai girma, suna karanta littafan hadisai na ma'aiki sallama, suna karanta littafan Malikiya waɗanda su kuma an gina su ne akan ayoyin hadisai, ayoyi da hadisai. Kina akan sunna ake sak. Idan ka karanta littafin Risala za ka ga ya fara da babin aƙida. To wannan aƙida ta sunna ce kuma daidai take daram. To amma ana nan ana sunna, ana nan ana sunna daram. Hasili ma ɗaliban, wato duk ɗaliban Imamu Maliku mutane ne masu haɗa da bid'a 100%. Sai daga baya sai ɗariƙun sufaye suka zo. Sai suka zo suka garwaya da ahalus sunna, waɗannan ɗaliban Imamu Malik. Sai wato ‘yan bid'o'i iri daban-daban suna ta shigowa. Kuma wato tun shigowarsu waɗannan ɗaliban ne su Imam Malik sai suka yi haɗa da bid'o'in da suka shigo. Ba su karɓe su ba da suka shigo, sai da aka fafata. Ka gane abin da ke nihi? ‘Yan ɗariƙu da suka shigo da ɗariƙu sai da suka yi haɗa da ‘yan mazhaban Malikiya, musulmi ‘yan Malikiya. To waɗannan ‘yan Malikiya nan ahalus sunna ne. Ba su da wata ɗariƙa da suke bi, ba su da wani shehu da suke bi. Allah ne da manzon Allah suke bi akan Alƙur'ani da hadisai da fiqhun Malikiya. Waɗannan guda uku su ne mu ma muke bi, su ne sunna. To amma abin da yake faruwa, jaddada sunna ne malaman sunna na yanzu suka yi, ba su suka kawo sunna ba. Sunna dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya barta.
Ya bar masahabbai. Shine farkon sunna. Farkon sunna koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin musulunci shine sunna. Masu koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin musulunci su ne ahlus sunna. Wane ne mai sunna? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu waye farkon ahlus sunna? Sahabbai, sai ɗaliban su tabi'ai, sai ɗaliban ɗaliban su tabi'ut tabi'in. Kamar su Imamu Malik ɗaliban ɗaliban sahabbai ne. Kamar Abu Hanifa shi ɗalibin ɗaliban shi sahabbai malaman shi ne. To waɗannan shi ne ila yau haza ba a taɓa zama a duniya babu sunna ba. Ina son mutane su gane, tun daga annabin rahama har zuwa yanzu sunna ba ta taɓa yankiya ba, sai dai gurɓata sunna, ahlus sunna da bid'a ya faru. To kullum sai a samu wasu masu abin nan ƙoƙarin a tace, shine jaddadawa. To shine malaman sunna suka zo suna yi yanzu, masu so a yi sunna zallata 100%, suke ce akwai ɗariƙu da 'yan bidi'o'i da suka shigo da bidi'o'i cikin tahiyar musulman sunna na Afirka ta Yamma. A tace, ba a iya yin sunna tare da ɗariƙun sufaye. Su kuma masu ɗariƙun sufaye suna nan suna kallon kansu ahalar sunna, kun ba su yarda ba su ma ahalar sunna ne. Da haka su a ganin su za ka iya yin zama ma musulmi ahalar sunna kuma ɗan ɗariƙa. Ka gane abun? Hatta 'yan Shi'a suna kallon kansu ahalar sunna, suna ganin za ka iya zama musulmi ɗan Shi'a kuma ahalar sunna. Wannan haka gaskiyar lamarin take. Amma idan aka koma shin aƙidun da aka zo da su daga baya na Shi'anci da aƙidun da aka zo da su daga baya na 'yan ɗariƙu, shin suna haɗuwa da sunna? Da an koma ga aƙidu na asali waɗanda annabin rahama ya bari a duniya, sai ka ga an zo da wasu aƙidu sabi waɗanda zama ke bayani an samo su ne daga 'yan falsafa, daga 'yan filo, har su Rafida ɗin daga gare suka samu. To asali kuma nan aƙidu ne na kafirawa waɗanda ba su yarda musulunci ba. Wasu aƙidun ma daga masu bautar gunki aka samo su. Kuma ana so wai duk a shigo da su cikin musulunci, wai kuma musuluncin yana nan lahiya ƙalau. To shi ne malaman sunna masu jaddadawa waɗanda kullum in wasu sun shigo da wani abu baƙo cikin musulunci, sai su zo su ce a tace musulunci a koma a yi shi 100% kamar yadda ma'aiki ya bari. Shi ne kawai malamai suka yi waɗannan da za ka ciya sun zo daga baya. To in shi kake nufi, waɗanda suka zo da cewa a sake tace bid'o'i, a maido addinin musulunci 100% kamar yadda yake. Ku ɗaliban Malikiya kuna bisan gaskiya, amma duk da haka kun karɓi wasu bid'o'i kuna yi. To waɗannan bid'o'in ba ku gade su ba, babu su cikin littafanku, babu su cikin Alƙur'ani, babu su cikin hadisai, babu su cikin fiqh Malikiya. A sake tace a yi watsi da su, a tsaya ga abin da ke na asuli na musulunci. To in shi kake nuhi, to anan Maraɗi wato wa'azin sunna ya fara 1985. Wato ba a yin shi gaɗe-gaɗe, sai in wani ya kira kamar ya yi aure sai gayyaci malaman sunna sai su zo da rana, wani bi mafi yawa bayan la'asar, sai su je su ce walima suka zo cin abinci, lokacin kunci ne. Idan muka ci abinci sai a samu wani malami ya miƙe da ‘yar takarda ta sai ya yi nasiha, daga nan sai mu ware. Haka nan ne aka fara yi. Ana yi, ana yi, 1986 sai Malam Shu'aibu Ladan ya fara wa'azi bakin tasha. Wato shi ma ya riƙa yi da marice, muna zuwa yana karanta mana risala ta Malikiya. Daga nan ne sai aka buɗe tafsiri da dare, sai muna zuwa sauraren tafsiri da dare. Sai mun fara sai a turo polisai sai su zo su ce mu tashi. Haka aka riƙa yi, sai Malam Shu'aibu ya ba mu haƙuri sai mu tashi. Ana cikin yin haka nan, ana cikin haka nan har 1987. Kahin da 87 sai da ta kai aka kira Malam Shu'aibu ya je ya mai ya yi ƙuru-ƙuru da Kunci. Aka mai tambayoyi aka ji ba ɓatacce ba ne ba, bisan gaskiya muke. Daga nan aka riƙa fara sa tafsirin shi ga Télé Sahel. To a lokacin amma duka kuma aka bar shi ya ci gaba da tafsiri, ba a ɗora koran mu ba daga ran nan.
Daga nan ne 1987 Kunci ya rasu, Ali Saibu ya karɓa. Shi Ali Saibu lokaci ne ko can ya irske Kunci ya ba mu dama na wa'azi, amma ba a fara na unguwanni ba. Sai 1987 aka fara wa'azi na unguwanni. To lokacin nan ne wato duk Nijar ba garin da sunna ta taso da ƙarfi kamar Maraɗi. Kuma ba garin da tun harkun wato kahuwa wa'azin sunna yake da tarin malamai kuma manyan malamai kamar Maraɗi. Tun harkun sunna akwai Malam Habibu, tun harkun sunna akwai Malam Maharazu, tun harkun sunna akwai Malam Usman na Mai Zabura, tun harkun sunna akwai Malam Sani Ɗan Jatau, tun harkun sunna akwai malamin malamai Ustazu Dawud, tun farkon sunna akwai Ustazu Yaqub, tun farkon sunna akwai abin nan, Malam Wanga Yusufa Zakiya, tun farkon sunna akwai Malam Rabi'u Caduwa, tun farkon sunna akwai Malam Lauli Kurtai. Ga sunan gudan tarin malamai ne Maraɗi, kuma manya-manya wanda bayan da za ka yi da su. Shi Malam Usman na Mai Zabura yana da takarda ta wa'azi wadda tun jaure ya bashi. In ka tai ka watsar da mu sai ya hiddo ya gwada ma. Bayan da za dole ka bari mai ce to ni dole a bari yin wa'azi, sai dole a yi wa'azin. Haka aka yi ta yi. Da aka to kaji a taƙaice wato harkon sunna ila mina haza. Na'am.
Na'am. Ni tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yace Malam Suleiman da kai da Malam Tahiru, Allah ya saka muku da alheri, a gaishe ku da.
Kai ma haka, Allah saka ma alkhairi.
Na gode daga Yahya Allah sarki.
Madalla mai babban suna, Allah saka ma alkhairi.
Yace kuma assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah Ina hukuncin matar da ke sacewa ta je wajen boka tana amso magani ba tare da sanin mijinta ba?
Matar da ke sacewa ta je wajen boka, ta je wajen kafiri ta kafirta. Haka zancin yake. Ba tare sanin mijinta ba take zuwa tana kafirci. In ma ba a yi sa'a ba aka yi rashin sa'a, bokan mazinaci ne kuma yake zina da ita. To kaga bala'i bisan bala'i, an haɗo daga sama an haɗa rijiya. To idan miji da gaske ne bai sani ba, shi ba ya da laifi, amma inda ya sani, to ko dai ta daina ko kuma ya rabu da ita, domin babu aure tsakanin musulmi da kafira. Mai zuwa wajen boka, boka kafiri ne. In har ta yarda da abin da yake gayi, ta amso abin nan kinshi kan cilkun shi, ta zama kafira. Da haka ba aure tsakanin musulmi da kafira, ko ta musulunta ta tuba ta daina zuwa wajen boka, ko kuma shi mijinta idan yana son ya zanna musulmi ya rabu da ita. To kaji abin yanda yake. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam awayi mani kai, ya ce malam awayi mani kai game da fallar azkar na safe da yamma, wani tasiri suke ga mutane?
To abin da ke da kwai shi zikirori, al'azkar jam'i ne na zikiri. Zikiri shine ambaton Allah. Ambaton Allah mafi girma shine karatun Alkur'ani. Mai bi mashi wajen girma shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana daga cikin zikirori istighfari. Yana daga cikin zikirori masu muhimmanci wato la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yana daga cikin zikirori masu muhimmanci subhanallahi walhamdulillahi, ko subhanallahi wa bihamdihi, ko subhanallahi alazim. Yana daga cikin zikirori masu girma yin salati ga annabin Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da sauran zikirori irin subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Yana daga cikin zikirori masu girma yawaita karanta qul huwallahu ahadu, ko ka karanta sau 3, ko ka karanta sau 10, ko ka karanta gwargwadon abin da ka samu iko har zuwa 100 da sauransu. Da haka nan wato dukkanin zikirori masu albarka ne, dukkanin zikirori masu ɗimbin lada ne, kuma duk wanda ke yawaita zikirori rayuwa ta za ta yi kyawu duniya da lahira. Da sharaɗi idan za ka yi zikiri ko za ne yi zikiri sai mun tsarkake niyyanmu. Zan yi wannan karatun Alƙur'anin ne don in samu lada. To sai in samu lada kuma hayo albarkar karatun Alƙur'ani ta biyo baya.
Zan yi wannan istighfarin ne don Allah ya gafarta mini kuma in samu lada. Yanzu kuma bayan Allah ya gafarta mini na samu lada, kuma sai kuma alkhairi na istighfari na duniya da lahira kuma sai lulluɓe ni. Zan yi wannan salatin ne ga ma'aiki don Allah ya karɓa mini kuma in samu lada. To sai kuma alheri na yin salati kuma na duniya da lahira ya biyo baya. To haka za a yi, duk wanda zai yi zikiri farko ya yi dan Allah, dan neman lada. To haka nan ne akwai alkhairin duniya da lahira ranar kiyama, sai mutum ya iski wannan zikirori cike da littafin shi na lada. Wato sai wato ma'aunin shi nauyi, kuma nan duniya tabbas akwai albarkoki da alkhairi da kariya daga sharri da zai biyo baya. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa, Malam, sadaka 40 bid'a ne?
Kwarai kuwa, sadaka 40 ba ni na ce bid'a ba ne. Shehu Usman Dan Fodiyo ne ya ce bid'a ne, yana nan cikin littafin shi Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ya ce an samo ta nema daga mahalki.
Na'am.
Ya ce ku ba a gina addini da mahalki, kawai wani mutum ne ya yi mahalki, wai dan uwa ne ya mutu, sai gan shi cikin mugun kama, sai aka mai sadaka ranar 3, sai ga ya fara samun sauƙi. Aka sake mai sadaka ranar sati, ya ga ya fara samun sauƙi. Aka mai sadaka ranar 40, wai sai ga dan uwan shi ya samu lahiya, yana dariya a kabari. To wai daga nan ne aka gina sadaka 3 da ta sati da ta 40. In ji Shehu Usman Dan Fodiyo. Da haka ba ta da asuli a Alkur'ani duka guda ukun, ba su da asuli a hadisi, ba su da asuli a cikin fiqhu. In aka ce sai ka kawo su a Alkur'ani ko hadisi ko fiqhu, sai dai a yanke ma kai. Ka ji daga maholki ne aka samu. To ya aka ce kowaye maholki ya kawo masa a cikin addini, addinin namu ya yi kan gado? To da haka ba a gina addini da maholki. Sadaka 40 da ta 3 da ta sati, wato daga maholki ne da wani mutum ya yi. In ji Shehu Usman Dan Fodiyo, in za ka karyata ka san kowa ka karyata, shine Shehu Usman Dan Fodiyo, ba Ɗahir Yahaya ba. Da haka sabon addini ne, bid'a ne da aka kirkiro shi ta hanyar maholki. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, Malam, ɗaya biyu mutum yana iya yanka masa rago guda?
A yanka ma kowa da ragon shi matuƙar akwai dama.
Na'am.
Sai in babu dama, to maimakon ka yanka rago guda, sai ka sai da ragon ka sau bunsuru guda biyu.
Na'am.
Kowa ka yanka mashi bunsurun shi guda.
Na'am.
Shi kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka gafarta mana, gafarta mana iyayenmu, Allah gafarta malamanmu, Allah karɓa aikin nan da muke, Allah ka arzuta mu da ikhlasi, Allah ka gafarta mana, Allah gafarta mana, Allah ka sa wannan karatu na mai amfani musulunci da musulmai, ya Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsarkake zukatanmu, Allah ka sa mu rayuwar mu albarka, ya Allah ka karɓa ayyukan mu, Allah ka tsare mu da yan asara, Allah ka sa wannan karatu zama da shiga mu aljanna, ya Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah kare mu, kare ƙasar mu daga dukkan shar masu bar addu'a masu dimbin yawa. Malam, Allah ka karɓa mana, ko ce amin. Allah ka karɓa mana bakatoci amma na alheri, wanda ke da addu'a ta alheri Allah ka mata sharri Allah ka biya mai, wanda ke da buƙata ta alheri ya Allah ka biya mana baki ɗaya, Allah ka biya mana baki ɗaya, Allah ka biya mana baki ɗaya, Allah ka ƙara mana kaunarka da ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Allah ƙara mana ƙaunar Alqur'ani da imani da Alqur'ani da aiki da Alqur'ani, Allah ka ƙara mana ƙaunar musulunci, Allah ka tabbatar da mu akan musulunci har abada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.